Da yaddarsa da kuma ƙaddarawarsa ya sake sada mu a wannan zama da muke yi na karatun Muwatta Malik. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da faɗan daidai, sannan ya kyautata mana niyoyinmu, ya zamanto abin da ake yi ana neman yardarsa ne, sannan kuma ya karɓa mana wannan ayyuka, ya sanya mana su a mizanin kyawun ayyukanmu. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, za a yi zama ne na biyu, sannan sai zama wannan shine kashi na farko. Kuma za mu tashi ne a babu jami'il hisbati fil musiba. Na'am.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: باب جامع الحسبة في المصيبة. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم بن محمد بن أبي بكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليعزي للمسلمين في مصائبهم مصيبة بي.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce babu jami'il hisbati fil musiba. Babin da zai magana dangane da abin da ya shafi neman lada dangane da dukkan wata musiba da ta samu ɗan adam, wanda asali shari'ar musulunci a tsari na Ubangiji subhanahu wataala ya ƙaddara dole zai jarrabi bawansa da kuma abin da ya zamanto na jarrabawa na abin da ya zama na alkhairi ko jarrabawa na abin da ya zama na ainihin sharri. To a duk lokacin da bawa Allah ya jarrabe shi, to ana buƙatar ya mai da al'amarin wa Allah, sannan ya nemi ainihin lada a wajen Allah subhanahu wataala, domin sai Allah ya bashi lada ɗin, kamar yadda ainihin nusus da yawa daga ciki suna ba da cewa dukkan mutumin da Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi, ya yi haƙuri, ya mayar wa Allah al'amari, to Allah na farko zai ainihin yaye masa wannan matsala ɗin, sannan kuma zai ba shi lada mai yawa. Wanda kuma dama muna yin bayani ne akan abin da ya shafi Kitabul Jana'iz, wanda dole akwai jarrabawa a ciki. Shi yasa malam ya kawo mana wannan babi ɗin. Yace haddasana Yahya an Malik an Abdurrahman bin Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala liyu'azzi almuslimina fi masaibihim almusibatu bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa liyu'azzi almuslimina, musulmai su yi wa junansu ta'aziyya, fi masa'ibihim, a dangane da abun da ya same su, almusibatu bi, da musiba da ainihin ta shafe ni. Wato kaman hadisin yana nuna cewa dukkan wata musiba da za ta samu musulmi, babu wata musiba da sama da musibar da idan ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ta zama tafi shiga cikin al'umma ta musulunci. Kenan yana nuna cewa dukkan wani abu da ya zama ya shafe shi, to musulmi su ji abun ita ce musiba da tafi kowace. Wannan za mu fahimci haka idan muka dubi zamantakewan sahabbai da manzon Allah. Daga ciki akwai lokacin da na manta ɗaya daga cikin sahabbansa da aka kama shi, aka ajiye shi a wani wuri, aka ɓoye shi. Sai wasu suka zo suka same shi suka ce, yanzu kai a inda kake zaune nan, ina ma annabinka ne yake wannan wurin yana wahala, kai kuma kana gidanka kana kwance kana hutawa da iyalanka. Ya ce wallahi ya rantse da Allah, da a ce inda manzon Allah yake ƙaya za ta iya sokansa, kuma shi yanzu a nan inda yake yana nan lafiya ƙalau, da ya so ma kawai ya rasa rayuwarsa.
To wanda ina ga Abdullahi bin Hudhafa as-Sahmi, wanda da shi ne aka yi wannan, kuma lokacin an kama shi a matsayin fursunan yaƙi, kafirai suka yi ta masa dai wulaƙanci, amma daga baya Allah subhanahu wata'ala ya zo ya fidda shi. So wannan shi yake bayuwa zuwa ga dukkan wata musiba wacce take ainihin babba, babu wata musiba da take sama da musiban da za ta kasance da manzon Allah. Sannan kuma hadisin yana nuna kamar cewa babu wata musiba da al'umma ta shiga sama da musiban da suka shiga rasuwansu ko rabuwansu da manzonsu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan har a ce lokacin da manzon Allah ya rasu mumine da musulmai sun yi haƙuri, to dukkan wata rasuwa da za a yi ko wani rashi da za a yi, to ya kamata a yi haƙuri. Shi yasa Hausawa suke cewa haƙuri yana ga ma'aiki ko? Da Allah daga nan ne suka samo wannan ainihin magana ɗin. Wallahu alam.
حدثني عن مالك عن ربيعة بن عبد الرحمن عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أصابته مصيبة فقال كما أمر الله: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأعطني خيرا منها، إلا فعل الله ذلك به. قالت أم سلمة: فما توفي أبو سلمة قلت ذلك، ثم قلت: ومن خير من أبي سلمة؟ فأعقبها الله رسول الله صلى الله عليه وسلم فتزوجها.
Na'am. Sannan daga cikin abin da Zarqani ya kawo dangane da muka ce babu wata musiba da tafi sama da mutane rasa manzon Allah da suka yi, kamar yadda lokacin da manzon Allah yake gaya wa sahabbansa, an ba wa wani bawa zaɓi dangane da ya zauna a nan a rayuwa ta duniya da kuma ya zaɓi abin da yake ga Ubangijinsa, sai ya zaɓi ainihin abin da yake wajen Ubangijinsa. Kaga sai Abubakar ya ringa kuka. So sahabbai suka yi dinga zargan Abubakar, me yasa kake kuka? Don saboda kawai gashi gashi. Yace eh, ku ba ku fahimci abun ba ne, ai ga yadda matsalar take, ga yadda matsalar take. To yanzu manzon Allah zai rasu, da zarar manzon Allah ya rasu kuma yanzu mun rabu da wahayi, ba za mu ringa samun wasu abubuwa da za a kawo mana na shari'ar musulunci ba, saboda dama shi ne yake kawo mana shari'a ɗin. To da zaran kuma yanzu shari'a ta yanke, babu i babu bari, to wannan ai akwai masifa a ciki, saboda akwai yiwuwa a samu wani abun da ana buƙatan a ce a bari, ko akwai wani abun da ake buƙatan a yi ɗin, wanda wannan duka ya shiga ƙarƙashin wancan hadisi na baya. An Malik bin Rabi'a ko kuma haddasani an Malik an Rabi'a bin Abdurrahman an Ummi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Ita Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, wacce ɗaya ne daga cikin ummahatil mu'minin, take cewa manzon Allah ya ce man asabathu musiba, dukan wanda wata jarrabawa ta same shi, faqala kama amara Allah, sai ya faɗa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, lalle mu ga Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma makomar mu zai kasance ne zuwa gare shi. Sannan sai ya ci gaba da Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani ladan wannan musiba da ka ainihin jarrabe ni da shi, wa aqibni khairan minha, sannan Allah ka biyar mini da abin da yafi wannan musiban alkhairi. Illa fa'ala Allahu dhalika bi, face Allah zai amsa masa wannan ya biyar masa da abin da ya zama alkhairi. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama sai ta ce falamma tuwfiya Abu Salama, yayin da Allah ya ɗauki rayuwar Abu Salama, qultu zalika, sai na faɗi wannan magana ɗin. Summa qultu, sai na ce wa man khairun min Abi Salama, to wai waye yafi Abu Salama alkhairi? Ta zauna zamantakewan aure yayi daɗi da Abu Salama, kuma gashi Abu Salama ya rasu, kuma manzon Allah ya yi umarni ya ce ga abin da ya kamata a yi, to kuma gashi ta faɗa, Sannan kuma ba ta ganin akwai wani wanda ya fi Abu Salama alkhairi. To amma dai tunda al'amari ne na Ubangiji, na manzo sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, kuma ita ta yi imani ta faɗa. To ta san dai, tana ta tunani, ta san dai Allah zai fitar da ita. Shikenan fa qabaha Allahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fatazawwajaha. Shikenan tana zaune sai ta ji an gwankwasa mata ƙofa. Tana zuwa tana budewa sai ta ga ɗan sako. Yace ni ɗan saƙon manzon Allah ne, ya zo ya nemi aurenki. Shikenan kaga ta samu alkhairi ne. Ai ba za ta taɓa haɗa Abu Salama da manzon Allah ba. Da za a ce mata imratu Abu Salama, yanzu kuma za a ce mata zaujin Nabi, kuma za a ce mata ummahatil mu'minin. To kaga wannan ta yi haƙuri, ta mayar wa Allah al'amari ɗin, kuma ta yi imani da manzonta, sannan kuma Allah ya mayar mata da abin da ya zama mafi ainihin alkhairi. Na'am.
حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد أنه قال: هلكت امرأة لي، فأتاني محمد بن كعب القرظي يعزني بها، فقال: إنه كان في بني إسرائيل رجل فقيه عالم عابد مجتهد، وكانت له امرأة وكان بها معجبا ولها محبا، فماتت فوجد عليها ودا شديدا أسفا حتى خلا في بيت وغلق على نفسه واحتجب من الناس، فلم يكن يدخل عليها أحد. وإن امرأة سمعت بها فجاءته فقالت: إن لي إليه حاجة أستفتيه فيها، ليس يجديني فيها إلا مشافهته. فذهب الناس ولزمت بابه وقالت: ما لي منه بد. فقال له قائل: إن هاهنا امرأة أرادت أن تستفتيك، وقالت: إن أردت إلا مشافهته، وقد ذهب الناس وهي لا تفارقه الباب. فقال: ائذنوا لها. فدخلت عليها فقالت: إني جئتك أستفتيك في امرأة في أمر. فقال: وما هو؟ فقالت: إني استعرت من جارة حليا، فقلت ألبسه وأعيره زمنا، ثم إنهم أرسلوا إلي فيه، أفأوديه إليهم؟ فقال: نعم والله. فقالت: إنه كنت مكث عندي زمنا. فقال: ذلك أحق لردك إياه إليهم حين أعارتيه زمنا. فقالت: أن يرحمك الله، أفتأسف على ما أراك الله ثم أخذ منك وهو أحق به منك؟ فأبصر ما كان فيه فنفع الله بقولها.
Na'am. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن قاسم بن محمد أنه قال، قاسم بن محمد yake cewa halakat imra'atun li, wata mata tawa Allah ya ɗauki rayuwanta, wato sai ya zamanto ya shiga cikin damuwa. Fa atani Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, sai Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi ya zo yu'azzini domin yayi min ta'aziyya, ya gaida ni saboda rashin nan da yi biha dangane da wannan mata tawa. Da ya ga yanayi na bai gamsu da yanayin ba, na shiga damuwa har kamar na zama bana cikin hayyacina. Faƙala sai ce innahu kana fi bani isra'ila rajulun faqihun, Yake bani kissa, ya ce an samu wani mutum wanda yake malami faqihi a cikin Bani Isra'il, alimun, malami ne, abidun, kuma mai ibada ne, mujtahidin, mai ƙoƙari. Wa kanat lahu imra'atun, kuma yana da wata mata. Wa kana biha mu'jaban, kuma matar ainihin tana burge shi, duk abin da yake buƙata da wannan matan tana yi, ba ta saba masa al'amarinsa. Walaha muhibban, kuma yana ƙaunarta iya ƙauna. Famatat, sai Allah ya ɗauki rayuwanta. Fawajada alaiha wajidan shadidan, to wannan sai ya shigar da shi cikin damuwa, ya shiga cikin baƙin ciki mai tsanani. Walaqiya alaiha asafan, kuma ya haɗu da baƙin ciki dangane da ita don rashinta. Hatta khala fi baitin wa ghallaqa ala nafsihi, har ya ware kansa, ya ware daga wani gida, wato ya je ya ware a cikin wani gida. Wa ghallaqa ala nafsihi, sai ya rufe kofofin gidan gaba ɗaya. Wa ihtajaba minan nas, sai ya faku daga mutane, ya ce baya son kowa ya masa magana, yana cikin damuwa yanzu. Falam yakun yadkhulu alaihi ahadun, babu wani ɗaya wanda yake shiga wurin shi, saboda shi yanzu ya shiga cikin matsala. Wa inna imra'atun sami'at bihi, sai wata mata ta ji wannan labari. Faja'athu, sai ta zo. Faqala, sai ta ce inna li ilaihi hajatan, ni ina da buƙata dangane da wannan malami. Astaftihi, ina da fatawa. Fi ma laysa, haka ne gon? Astaftihi fiha, ina son in yi masa fatawa. Laysa yujzini fiha illa al-mushafahatu ko illa mushafahatun, kuma ni ban yadda wani ya karɓi wannan fatawa tawa ya kai min ba, ni zan yi magana da shi baki da baki, shine ma'anar mushafaha. Fa dhahaba nasu, sai mutane suka je. Walazimat babahu, sai ta zo ta lizimci kofarsa, ta ce ni kan fa baran bar ƙofar nan ba sai ya zo ya amsa mini fatawata. Wa qalat mali minhu buddun, tace babu makawa sai ya zo ya amsa mini ko zan shekara nan. Fa qala lahu qa'il, sai wani ya shiga yake masa inna hahuna imra'atun, akwai wata mata a nan, aradat an tastaftika, tana son ta yi maka fatawa. Wa qalat in aratta illa mushafahatun, ita babu abun da take buƙata sai dai ta yi maka magana baki da baki. Wa qad dhahaba an-nasu, kuma mutane duk sun watse. Wa hiya la tufariqul baba, ita kuma ta ƙi rabewa da rabuwa da kofan gida, tana nan tana zaune. Fa qala idhanu laha, ku yi mata izini ta shigo mana. Fa dakhalat alaihi, sai ta shiga. Fa qala, sai ta ce inni jituka astaftik, ni na zo ne in maka fatawa fi amrin, cikin wani al'amari. Qala wa ma huwa, sai ya ce mata menene al'amarinki? Qala, sai ta ce inni ista'artu min jaratin li haliyan ko huliyan ko, ta ce ni na karɓi abun ado daga wata makwabciyata. Haliyan zai zama jam'i ne na huliyin ko. Fakuntu albasuhu, na kasance ina sanya shi, wa u'iruhu, kuma ni ma ina ba da aronsa, zamanan, zamani mai tsawo. Wato bayan ta karɓi aro, ita ma har tana ba da aro. Kaga yanzu abun ya daɗe kenan a hannunta sosai. Thumma innahum arsalu ilayya fihi, sannan daga baya sai suka aika mini suna buƙatan wannan abun ado din. Fa uaddihi ilaihim, wai yanzu akwai daman in miyar musu da kayansu? Faƙala na'am wallahi, ya ce ƙwarai kuwa wallahi na rantse da Allah sai kin miyar musu. Faqalat innahu qad makatha indi zamanan, tace kayan ya daɗe a wurina fa. Faqala dhalika haqqu liraddiki iyyahu ilaihim, wannan ai shine yafi cancanta ma, tunda ai kin more kayan, kin yi amfani da kayan har kayan ya ɗau lokaci, to lalle ki mayar musu. Hina arukihi zamanan, yayin da suka bar wannan aron a tattare da ke har lokaci mai tsawo. Faƙalat, sai ta ce ai rahimakallah ko rahamakallah ko ai yarhamukallah, ta ce kai akramakallahu. Afata asafu ala ma a'araka Allah, Yanzu kai za ka yi fushi ne akan abin da Allah ya baka aro? Thumma akhadahu minka, sannan kuma Allah ya zo ya karɓi wannan abu da ya baka aro, wa huwa haqqu bihi minka, kuma shi ya fi ka cancantan wannan abun. Baiwarsa ne sai ya ɗauke ta, to me naka? Shi ya halicce ta, shi yake kula da cinta da shanta da numfashinta da komi da kominta. To don Allah ya yi dalili ta zama matarka, don yanzu ta koma zuwa ga ubangijinta, sai ka ɓata rai, ka ce ka yi fushi, ka daina karantarwa, ka koma ka rufe gidanka. To me haka kenan akramakallah? Fa absara ma kana fihi, sai tunani yayi nazari dangane da wannan maganar wannan baiwar Allah. Wa nafa'ahu Allahu bi qawliha, sai ma Allah ya amfanar da shi da zancenta. To kaga shi abin da za mu fahimta shine wani lokaci idan mutum ya shiga matsala, akwai yiwuwa ya fita cikin hayyacinsa, ko da mutum ne mai cikakken hankali, ina da ilimi, kaga malami ne kuma abidi ne kuma mujtahidi ne, amma da yayi wannan rashi din kuma sai ya zama ya shiga cikin yanayi. To sai gashi wata matan da ita kuma wataƙila ba malama ba ce, amma da yake tana da tunani mai kyau, ta zo ta bashi mafita. To yanzu a lokacin bare ce ke tafi ki bar min wuri da Allah, a'a, dole sai ya zauna. Idan ita take da haƙƙi shikenan ya karɓa kamar yadda shi wannan ya karɓa, kaga shikenan sai ya fita daga cikin wannan yanayi. So wannan kuma ana buƙatan haka. Duk lokacin da aka ga wani ya shiga cikin wani yanayi, a samu wani ya zo ya zaunar da shi, sai ya gaya masa wasu kalmomi da zai dawo da shi cikin hayyacinsa. Musamman irin wannan musiba ta misali rashi, musamman ta mata, a matsala ce mai girma. Idan aka yi zaman lafiya babu fitina, to duk ran da aka ce babu ita fa, dole mutum hankalinsa zai shiga cikin yanayi. Musamman misali ta bar masa yara, ta bar yara, wataƙila akwai ƙanana a ciki. To yanzu lissafi zai kwaɓe. Abu na farko zai fara lissafin yanzu yaran nan fa wataƙila tarbiyyarsu zai lalace, saboda ga yadda mata suke. Yanzu duk macen da zan kawo ta akan yaran nan wataƙila ba za ta iya riƙe mini su ba, to ya zan yi da yaran? To kaga lissafi dole sai kaga mutum sai rufe ya ce bari ya je shiga abun nan kawai. To amma ala ayi halin, lalle ne mutum idan irin wannan ma ya faru sai ya haƙuri, yayi wannan addu'a ne, insha Allah Allah zai kawo mafita, kamar yadda kuma da saninsa ne yayi wannan jarrabawa ne ko? Na'am.
باب ما جاء في الاختفاء. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الرجال محمد بن عبد الرحمن عن أمه duka biyu eh kai kai kai
عمرة بنت عبد الرحمن أنه سمعها تقول: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المختفية والمختفية، يعني نباس القبور.
Ya ce babu fil ikhtifa, babin da ya zo maganan ikhtifa. Ikhtifa suka ce shine wato fito da wani abun da aka ɓoye shi, izharu shay alladhi kana masturan. An ɓoye wani abu sai wani ya zo ya fito da abun fili. To in muka karanta hadisin sai mu gane. Yace haddathana Yahya an Malik an Abi Rijal ko Muhammad bin Abdurrahman an ummi Amrata binti Abdurrahman annahu sami'aha taqul, ya jita tana cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-mukhtafiya wal mukhtafiyata. Manzon Allah ya tsine ma al-mukhtafiya wal mukhtafiyata, ya'ani nabash al-quburi, waɗanda suke suna tona kabari domin wata manufa. Shine ma'anan al-ikhtifa din. Al-ikhtifa nan wato masu tono kabari bayan an binne shi domin wata manufa ta ko cire wani sashi na jikin wannan mamaci ko don yin wani abubuwa dai gashi nan. To amma manzon Allah ya tsine. Tsinuwa kuma shine wato at-tardu min rahmatillah, at-tardu wal ib'ad an rahmatillah. Wanda wannan babu wanda yake da dama yayi la'ana daga Allah sai manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum bai isa ya ce Allah ya tsine ma wani ba, ko wane ya zama tsinanne, saboda kalma ce da take da hatsari sosai. Manzo Allah ya ce da kalman kafirci da kalman tsinuwa Idan wani ya yi ma wani, sai kuma kalman ta je ta ga wanda aka yi ma wannan kalmar ba tsinanne ba ne, to za ta dawo ma wanda ya faɗe ta. Haka ainihin kalmar kafirci. Kenan misali yanzu idan aka ce Allah ya tsine ma wane, kaman cewa kake Allah ka nesantar da wane daga rahamarka, wanda kai baka da wannan damar, ni bani da wannan damar, saboda bani da damar in ce Allah ka nesantar da wane daga rahamarka, saboda ban san me tsakanin Allah da wannan bawan ba. Ni zahiri ne na sani, ban san menene baɗini ba. Shi kuma Ubangiji shi da bawansa ba a shiga. To amma idan Allah ya tsine wa ainihin mutum, to wannan kaga ba matsala in kai ma kayi abun nan, tunda Allah ya yi kuma manzon Allah ma ya yi. To amma kenan idan la'anil mu'ayyin ne, dole sai ya zo daga Allah ko daga manzon Allah. To amma a dan la'ani fil jam, wannan sai a ce ba matsala. Yanzu kamar ka ce Allah ya tsine ma kafirci da kafirai, a wannan ba laifi, saboda ai shi ma Allah ya tsine ma kafirci da kafirai. Eh, Allah ya tsine ma Yahudu. Eh, a dama kuma Allah ma ya tsine musu. So amma a daidai ku ka ce Allah ya tsine ma wani kaza ko wani kaza don yana shugabanci, a wannan musulunci bai da wannan ba. Saboda idan mutum ya yi haka ya shiga gonar Allah. Manzon Allah da ya yi addu'a ta kunuti yana tsine ma wasu daga cikin ƙabilu da suka cutar da shi, sai Allah ya ce laisa laka min al'amri shay, aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. To kaga irin waɗannan duka in dai manzon Allah zai yi, Allah ya ja masa birki ya dakatar da shi. To kaga mu min babi aula mu kuma mu kiyaye. Saboda haka idan ka zama ɗalibi ko ka zama malami, ka kula da irin waɗannan abubuwa ɗin. Hasali ba sai ka yi tsinuwa ne da'awarka za ta karɓu ba, ba sai ka yi tsinuwa ne mutane za ka samu jama'a ba. A'a, ka tsaya akan gaskiya, ba ruwanka. In tsinuwa ne da ta shafi manzon Allah ya yi shi kenan. Misali a nan gashi manzon Allah ya tsine ma mai tonon kabari, sai ka yi, ba matsala. Kama a wani wuri da ya ce lanatullahi wasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima wal mutafallija wal waye al mutashabbihatu bir rijali minan nisa wal mutashabbihuna bir rijali minan nisa. Ko ban bata karatun ba ko? To kaga wayannan duka manzon Allah ya musu tsinuwa. Kamar wancan da aka ce sinfani min ummati lam arahuma, nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usahunna ka asnimatil bukhli ko bukhti ko, sannan kuma wa rijalun ma'ahum siyatun yadribuna biha nas. Kaga manzo Allah ya ce il'anuhum ko il'anuhunna fa innahunna mal'unat. To kaga wannan duka babu matsala. Eh, wannan mutum zai iya
Ko mutum ya siffanta da siffan ba za ka ce wane ba.
Eh, ko da ko mutum ɗaya ne in ya sifantu, yanzu ba za ka ga misali mace ta irin wannan shigan baka ce Allah ya tsine miki. A'a. Amma cikin jam'i za ka ce Allah ya tsine ma dukkan mata masu irin wannan shiga. Domin wata rana ana karatu, ina ga kamar da Malam Abubakar Mukhtar, ka san mutane suna da shaƙiyanci malam. Sai kawai wani ya masa tambaya, ya ce to malam yanzu an ce a tsine, idan mutum ƴarsa ne zai iya tsine mata? Sai ya yi shi misali, sai ya faɗa kamar in ɗar malam ne zai iya tsine mata. To kaga wannan ai akwai matsala, akwai kuma akwai ta'addanci a cikin tambayar gaskiya. Ɗalibai ba su da kirki wani lokaci, kuma wasu ba wai rashin kirki ba ne, wani bai san sigar yin abun ba ne.
Ba ƙauye ne, ba ƙauye ne.
Eh, to ba usulub.
Wani ba ƙauye ne. Wallahi.
To kaga irin wannan abu ne mai wahala sosai.
Shi ne kawai ba.
To shi yasa wani lokaci irin wannan abun zaka iya samun kanka a cikin tsanani, a cikin matsatsi. To ko da ko mutum yarsa ɗin ne, sai dai ya sata a cikin ribibi sali ko ɗansa, sai ya sa su a cikin ribibi. Amma dai ainihin abun na daidai ku baya halatta. Shi yasa ko da mutum mahaifi ne, kar ya ce ma Allah ya tsine ma ɗansa, ko Allah ya tsine miki, ko Allah ya tsine maka. A'a, akwai wasu hanyoyi da za a bi, ba sai an yi tsinuwa ba. Wata rana sahabbai suna tafiya, sai aka samu ɗaya daga cikin dabbobin sai suka yi musu rigima, ya ƙi tafiya.
Sai wani ya ce Allah ya tsine ma wannan dabbar, sai aka ce a sauke kaya. Maza Allah ce a sauke kaya akan dabbar nan, ya za mu yi dabba tsinanniya kuma ta zama ta abokance mu, yanzu a sauke mata kayanta. To kaga matsala ce kenan.
Aka sake ta ta tafi.
Eh, dole ita yanzu ai an riga an samu matsala. Eh, so mu kiyaye irin wannan. Wannan kuma dama dole zaka mu zama masu kula sosai da harasa, musamman in Allah ya jarrabe mu muna iya adiresin ɗin mutane, muna ɗalibta, abu ne mai wahala sosai.
على حذر.
So dole sai mutum ya zama yana da kula, domin dole za a tambaye shi dukkan wani abu da ya yi. Idan abu mai kyau ne ma shi kenan, idan kuma abu ne mara kyau nan ma dai za a yi tambaya. Wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin.
ولنسألن
Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقول: كسر العظم مسلم ميتا ككسره وهو حي، تعني في الإثم.
نعم. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقول، عائشة ta kasance tana cewa kasru azmil muslimi mayitan, karya kashi na musulmi alhali yana mace, ka kasrihi wa huwa hayyun, ai ka ce an kashe shi, an karya shi ne alhali yana raye.
في الإثم، نعم.
Tani fil ismi, ana nufin wajen zunubi, ba wai don cewa yana jin abun ba. Akwai yiwuwa kuma ya ji din ko. Amma kaga mai balaga akwai wani da yake kawo wajen tashbihu tamthil ne nake cewa, ya ce cewa man yahun yasqulu alhawanu alaihi ma li jurhi li mayyitin ilam. Dukan mutumin da ya wulaƙanta kansa, don wani ya wulaƙanta shi ba wani abu ba ne. Yake cewa ai babu wani rauni da mamaci yake ji don an masa raunin. To a nan kenan wajen laifi ne. Misali idan mutum ya karya kafan mutum bayan ya rasu, to lallai kaman cewa ya karya shi ne alhali yana raye, kenan akwai laifi, ba wai haka banza zai tafi ba. Shi yasa ma lokacin ainihin tajhizi din, musamman wanka din, ana son ya zamanto ana kiyayewa, a yi a hankali a hankali. Saboda haka musulunci ya ce ba a son a ringa ainihin tsanantawa. Na'am.
باب جامع الجنائز.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أن عباد بن عبد الله بن زبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت وهو مستند إلى صدرها وأصغت إليه يقول: اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى.
Babu jami'il jana'iz, babin da zai tattara abubuwan da suka shafi jana'iza. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن عبادة بن عبد الرحمن بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته، cewa Aisha ta bashi labari ko annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla an yamut, ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin Allah ya ɗauki rayuwarsa, wa huwa musnidun ila sadriha, alhali kuma tana kishingide da shi akan ƙirjinta. Wa asghat ilayhi yaqul, kuma sai ta sanya masa kunne, wato ta kasa kunne tana jin me yake faɗa. Sai gashi yana cewa Allahumma ighfirli warhamni, ya Allah ka ji kaina, ya Allah ka yi mini rahama, wa alhiqni bir rafiqil ala, ya Allah ka haɗa ni da abota waɗanda suke maɗaukaka. Wato wannan kenan dab da ainihin mutuwansa kenan, kamar yadda wancan hadisin na Abdurrahman ya ba mu labari ko lokacin da aka zo da aswaki ya karɓa ya ainihin tsaftace bakin shi. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي يموت حتى يخير.
Na'am.
قالت: فسمعته يقول: اللهم رفيق الأعلى، فأرفت أنه ذاهب. فأرفت.
نعم. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة قالت. مالك يا cikin balagat nashi ya ce anna Aisha ta qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa ma min nabiyyin yamut, babu wani annabi da zai mutu hatta yukhayyira, sai Allah ya bashi zaɓi. Zai turo mala'ika ya zo ya ce mala'ika ka je ka ba wa wannan manzo nawa zaɓi, wai zai rasu ne ko kuma a ƙara masa rayuwa. To idan ya ce a ƙara masa sai a ƙara masa, idan ya ce zai rasu kuma shikenan sai a ɗauka. To wannan yana nuna cewa ainihin su za a iya ƙara musu ne ko ya yake? Eh, ba wani abu ai, saboda Allah cikin ikonsa yakan iya canja abin da yake cikin ƙaddara ɗin na lauhil mahfuz. Eh, yana iya canjawa, yana iya canjawa wasu ma balle annabawansa. Eh, Allah cikin ikonsa zai iya canjawa, dama shi kadai ya san abin da yake wurin, so kuma shi zai iya canjawa. Eh, da mutum an kaddara zai rayu shekara 50, yanzu za a canja masa ya rayu 70, kamar yadda hadisin Aisha ko na'am da manzo Allah ya ce dukkan mutumin da yake sada zumuncinsa to za a tsawaita masa rayuwa.
يمحو الله ما يشاء.
Sai malamai suka ce me ake nufi da tsawaita rayuwa? Wai shin rayuwan zai karu ne ko kuma zai albarka? Wasu suka ce albarka zai yi, zai rayu 50 amma kamar wanda ya rayu 100, zai yi ayyukan alkhairi su yawa su yawaita. To kaga wannan albarka, shekaru ya karu. Sannan haka suka ce za a iya karawa, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah yakan share abin da ya ga dama kuma zai tabbatar da abin da ya ga dama. Yanzu ya rubuta ya kaza ne, in ya ga dama zai je ya share ya canja, in ya ga dama kuma sai ya tabbatar. So saboda haka shi Allah subhanahu wataala daga cikin ikonsa zai iya yin haka. Shine ake ba da labarin Annabi Musa ko? Eh, aka ce da mala'ikan ya zo ya ce masa ka amsa ajib rabbaka, ka amsa kiran ubangijinsa ka. Kawai sai Annabi Musa ya kai masa duka, kawai sai ya fasa wa mala'ika ido. Mala'ika ya koma ya ce wa Allah, kai bawan kan nan baya son mutuwa, me ya faru? Ya ce na zo na ce masa ya amsa kira, ya ce shi kuma kawai sai ya kai min duka. Ya ce ai to ka masa gaggawa ne, ai ya kamata ka je ka bashi ainihin zaɓi. Sai ya zo ya sake dawowa ya samu Annabi Musa, ya ce Annabi Musa, ya ce na, ya ce ɗauko hannunka, ya ɗauko hannunka, ya ce sa akan wannan bujimin, sai ya sa, sai wurin ya zama daban. Aka irga iya gashin da ya sa.
Malala kenan gashin tinkiya yara.
Sai ya ce gashi nawa ka samu? Ya ce kaza. Ya ce to Ubangiji ya baka dama ka rayu iya wannan gashi. Ya ce to in suka ƙare fa? Ya ce to in suka ƙare sai ka mutu. Ya ce to yanzu fa me zai hana? Me zai hana mutu yanzu? To shikenan sai kuma aka ɗauki rayuwarsa. So wannan yana daga cikin ikon Ubangiji subhanahu wataala, yakan ba wa annabawansa zaɓi, in sun ga za su iya rayuwa su rayu, in sun ga kuma za su iya ainihin amsa kiran ubangijin su amsa. To ai babu wani annabi da zai ce ba zai amsa ba, saboda sun san abin da yake wajen ubangijin nasu shi ya fi alkhairi. To shi yasa kaga sai Aisha ta ce sai na ji manzon Allah ya ce Allahumma rafiqal a'la, ya Allah ina dai tare da ainihin abokana yayi madaukaka. Fa araftu annahu zahib. Aisha ta ce daga nan sai na fahimci lallai fa manzon Allah yanzu kam yana yi mana ainihin bankwana. Kaga kuma an mana bayanin rafiqil a'la din ko? Ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na'am. Za mu ci gaba ko za a sha shayi? Ta bismillah.
وحدثني عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار. يقال له: هذا مقعدك حتى يبعثك الله إلى يوم القيامة.
نعم. وحدثني عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Me yasa ana aka ce inna rasulullahi, ba a ce anna rasulullahi ba?
Duk hurufin nasu ne.
Ba malaman lugha ne nan? Bayan kuma an ce qala. Ai wani wurare ne ake tuftau hamzatu anna? Don an ce tuftau hamzatu anna iza waqa'at ba'da alqawli wa mashtuqqa fihi, ko idza waqa'at fi awwal jumla, ko iza waqa'at awwal jumlati sila. Ina ga haka ka'idan yake. Ana yi wa hamzatu anna fataha ne idan ta zo bayan qawlu wa mashtuqqa minhu, ko qala ko yaqulu ko qul. Kaga qala da yaqulu da qul ushtiqqa min qala, ko za a ce anna. Sannan haka nan a inna ne fa, ajib, inna ne tuksaru kenan, ba tuftau ba. Ajib, ko mun bata tuksaru kenan. Eh, haka ne. Ta malaman nahu na kuke?
Allah Hussein.
To zai zama kasr ne ko? Idan ta zo bayan ƙala, ko kuma ta zo farkon magana, ko ta zo bayan jumla ta sila, kaman allazi ko allati, in aka samu sila da jumlansa bayansa, in aka samu, to inna za a ce ba anna ba. To la'alla shi yasa suka ce inna din a nan ko? Abin da yasa na dawo, saboda idan farko ne ba za mu ce anna ba. Farkon magana ko? Farkon magana da inna muke cewa. Yawwa, shine abin da ya sake dawo da ni. Wallahi almusta'an. In aka bata ku gyara. Qala sai ya ce, kaga nan ma qala inna ahadukum idza mata, lalle ɗayan ku idan Allah ya ɗauki rayuwarsa, urida alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi, za a dinga nuna masa makomansa safiya da maraice. Da safe za a nuna masa, sannan kuma da yamma za a nuna masa. In kana min ahli janna fa min ahli janna, idan dan aljanna ne za a dinga nuna masa makomansa a cikin aljanna. Wa in kana min ahli nari fa min ahli nar, idan kuma dan wuta ne shi ma dai za a dinga nuna masa ainihin makomarsa a wuta ɗin. Wanda wannan kaga nusus na shari'a ma sun tabbatar ko? Misali idan muka duba kissa na labari da Allah ya bayar dangane da Fir'auna ko?
Na'am.
Dangane da azaban kabari, Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan Wa ashiya.
wa ashiya.
Lalle za a dinga bijirarwa Fir'auna da jama'ansa gaba ɗaya ainihin wuta safiya da mai Da maraice, guduwan wa ashiya.
Da maraice.
Wa yawma taqumu as-sa'atu ko adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To kaga wannan haka shi ma dan aljanna shi ma za a dinga nuna masa mazauninsa ainihin aljanna safiya da maraice. Yuqalu hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu ila yawmil qiyamah. Wannan shine makomarka, ko wannan shine ainihin mazaunarka har lokacin da Allah zai tada kai ranar tashi alƙiyama. To kenan tun a kabari dai kowa ya san matsayinsa. Tun a kabari kowa ya san menene matsayinsa. Duk da cikin hikimar Allah subhanahu wataala akwai waɗanda Allah zai iya azabtar da su a kabari ɗin, amma kuma daga kabarin ɗin kuma ainihin za a clearing ɗinsu. Wanda wannan yana daga cikin ikon Allah. Daga baya Allah subhanahu wataala zai iya canja musu al'amari daga ainihin azaba ya zama ainihin rahama. Wanda shi yasa aka ce dukkan wata jarrabawa da ka gani ko ta duniya ɗin, kaga ana rage kaifin laifuka ɗin. Idan mutum yayi a rage, a rage, a rage. Wani tun a duniya saboda jarrabobi da Allah ya masa sai ga ya tafi lahiran masha Allah lami lafiya.
Wani kuma an je kabarin za a ɗan taɓa kaɗan na wasu shekaru. Wani kuma gaba ɗaya zaman da zai yi din a cikin azaba ne, amma ana tsayuwan kiyama kuma shikenan. Wani kuma sai an tsaya kiyama ma a can ne. Wani sai an zo har an yi an hau siradi da shi, an ƙara karkarce shi a siradi din kamin nan daga nan dai haka kowa.
Wani har ya shiga.
Eh, yanayin laifuka din, yanayin kuma.
Wato aka maka Allah, ina fahimta tun kafin a yi hisabi za a fara ba azaba.
Ina.
Ba za a fara mana.
Eh, mun fahimta. Bismillah.
Na ji ya abu malam. Abin da ka faɗa ne ka faɗa ne yana faɗa.
Eh, yau shi ke nan, kai kan ci gaba. Haka ne. A ba matsala ai. Eh, haka ne.
Abin da ya faɗa shi ya faɗa.
Haka ne. Haka ne.
Abin da nake nufi, idan mutum ya kasance mai sabon Allah ne, daga lokacin da aka binne shi a kabari, kamun a je a ta ci kiyama, a je filin kiyama mai hisabi, tun daga nan za a fara yi masa azaba.
Ina. Eh, tun daga kabari ba. Eh, shi ne abin da muka faɗa yanzu. Ai ya tabbata ai akwai azaban kabari. Innakum tuftanuna qariban, kaman hadisin Asma ko, innakum tuftanuna mithlan aw qariban, ta ba da labari. Sannan kuma ga hadisin Abdullahi dan Abbas, kullum muna karanta shi ko, wanda kaga shi muttafaqun alaihi ma. Wata rana manzo Allah ya wuce kaburbura ya ce innahu ma la yu'adzabani. Kaga wannan duka ya tabbata ana yi. Amma akwai wanda suke musanta azaban kabari kaman Mu'tazila da Khawarij da wasu dai daga cikin al'umma, suka ce ai in sun buɗe ba abun da ake gani. La yarawnahu haqiqatan, babu shi haqiqa. To saboda haka babu shi, shi yasa suke musantawa. Yanzu akwai matsalan da aka samu shekarun baya, ai akwai matsala na musanta azaban kabari din. Ya ce babu azaban kabari. To kaga wannan kuma magana ce, domin manzon Allah ya ce laula an tadafanu. Manzon Allah ya ce wallahi inda ba don kada ku ƙi zuwa ku binne mamatan ku in sun rasu ba, la asma'atukum buka almayyit, da na jiyar da ku kukan mamata. Lokacin da kuka shiga kabari sai ku ji ana ta ihu. To ba za mu kai yan uwanmu ba. Yanzu na shiga kabari na ji ihu ko ta ina, dole hankali na zai tashi, watan wata rana zan zo. To sai Allah ya manzo Allah ya ce to saboda ku binne yan uwanku sai aka kijiyar da ku wannan ɗin. To me yake kawo kuka? Azaba ce, ba wai jin daɗi ba ne. Ko a duniya in ga mutum ya yi kuka, aksari 100 wai 90 cikin 100 azaba ce. Eh, akwai kuka na jin daɗi amma kaɗan ce. Eh, Aisha ta ce ita bata ma san ana yin kuka saboda jin daɗi. Abubakar na zaɓe ka mu hijira tare. Ta ce sai ta ga Abubakar yana ta fidda ƙwalla. Ta ce ita bata taɓa sanin cewa jin daɗi yana sa mutum yi kuka ba sai a wannan ranar. So kaga jin daɗi, mutum bai tsammaci abu ba sai ya gan shi kawai. To kaga wannan zai sa mutum ya yi kuka, amma aksari kuka wahala ne yake kawo shi. To kenan ana yi. To amma kamar yadda muka faɗa kuma, wani daga wannan wahala na kabari din a riga an gama, in ya je tashi alkiyama bai da kes. Wani kuma sai an je tashi alkiyama, wani ma sai an je an tafi da shi jahannama din an ɗan taɓa kaɗan.
Wato malam, kamar abin da ke fahimta, ma'ana in kamar abin da dangane da azaban kabari ko ce azaba gaba ɗaya in ma'ana in mutum mu ce dauɗarsa ba ta kai wani level ba, ma'ana ya azaba kabari ya ce ya cinye ta kenan.
Na'am. Na'am.
Sai ya zama ya tashi
Tun a kabari ma, kamar yadda muka faɗa, yanzu wani a shekara misali zai shekara 500 a kabari. Akwai yiwuwa idan ya shekara 200, to shi kenan a shekara 200 nan iya azaban ta ƙare. So 300 ƙarshen zai zama cikin rahama ne. Eh, wanda kaga daga ciki akwai ayyuka da waɗanda suke rayayyu idan suka yi yana kai wa mamaci ɗin. Domin wani lokaci mamaci zai ce ya Ubangiji, ya na ga na samu ɗaukaka, na ga an canja mini yanayi daga azaba zuwa rahama. Sai ya ce saboda addu'a da ake maka ko ayyukan alkhairi da rayayyu suke yi ainihin suke baka, musamman waɗanda suka zama 'ya'yanka. Don zai ce bi sababi du'a'i waladika laka, saboda yaranka suna yi maka addu'a. Shi yasa kaga ake ce kullum a dinga yawaita yi wa iyaye addu'a din. Duk da wasu malamai suna ga shi kaɗai ne abin da yake amfanan ainihin mamaci.
Wasu malamai suka ce addu'an ‘ya'ya, don Allah ya ce awwaladun salihun yad'u lak.
Annabi.
Eh, wancan guda biyun mun gane, illa min salatin ilmun yuntafa'u bihi, ainihin ba addu'a ba ce.
Kai kai.
Au sadaqatun jariya ba addu'a, amma ai addu'a suka ce na yaronsa kawai, don an ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'a sawfa yara.
Illa ma sa'a.
Sannan sai aka ce waladuhu min sa'ihi, so ɗansa daga cikin sa'ayinsa ne. So saboda haka in yayi masa addu'a zai yi, amma dai gaskiya abin da yake tabbacecce shine ko da wani na daban in yayi zai yi. Shi yasa har malamai da yawa sun yi wato naf'ul amwat bi du'a'il ahya. Akwai littattafai an yi su da yawa, su Shekul Islam hatta su sun yadda cewa wani na daban ko da ya yi addu'a wa mamaci ko ya nema masa gafara ko ya yi wani aiki saboda shi, to lallai yana amfanansa.
Yana amfana da shi.
Na'am.
Na ne.
Mm.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل بني آدم تأكله الأرض إلا أجب الذنب منه خلق وفيه يركب.
Na'am. Ya ƙare ne. A ni kaman ban da hadisi ma fa.
Na malam.
Okay. Ko na buɗe ne kam, na ƙara buɗewa ne kam. Ah. To haddasani an Malikin ko an Abi Zinadi an al-Araj an Abi Hurairah ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kullu ibn adama ta'kuluhu al-ardu, dukkan jikin dan adam ƙasa takan ci, illa ajbal adh-dhanabi, sai karan karama ne ake ce masa, wannan ƙashin bayan nan akwai wani na ƙarshen can ƙasa, shine wannan karan karama. To wannan na bayan fa me sunan shi? Wannan ƙashin bayan nan
Kashin ba kawai ba.
shine ajbal zanabi. A yana da suna ai, minhu khuliq wa minhu yurakkab. Babu Hausawan ƙwarai kenan. Salim, kai ma ba Bahaushe ba ne, ya kamata mu san sunan irin wannan haƙarƙari. Wannan karan karama ya ce wannan shine karan karama.
Wannan.
A wannan ne na.
Wannan ni karan karama nace, ya ce wannan.
Wannan ne. Karankarma. Karankarma wannan ne.
A nan ne, a nan wuya.
A wannan kan ai haƙarƙari ne.
Ba shi ne aka ce ya khruju min bayni sulbi wa
A'a, wannan fita ne ai, halitta yanzu ake magana.
Tara wannan.
Eh, shi ne karankarma yake fita.
Maniyi ne yake fita baina sulbi wa tara'i.
Okay, nan kenan.
Eh.
Shine spinal cord da kuma wannan lips.
To, shi nan din shi ne karankarma ke.
A nan ne wannan ƙashi a nan haka nan wuya yake.
A'a, nan ne wannan. Okay, to wannan din ni na taba jin sunan shi fa, na manta ne.
Ni ma dai na manta su.
Gaskiya na san sunan shi sosai. To shine dai ya abun nan. To shi baya abun nan, ƙasa baya cin sa.
Ba
To amma wannan maganar akwai itlaqi ce ko akwai taqyidi.
na.
Ya tabbata annabawa ƙasa ba ta cin jikunansu. Lallai. Sannan haka nan akwai mutanen kirki bayin Allah wanda su ma ƙasa ba ta cin su. Eh, wannan kuma ainihin al'amari ne na Ubangiji, haka ya ga dama. Domin kamar nusus sun tabbatar cewa abun nan sahabban Uhudu dukansu aksari kusan yanzu ana cewa kaman har yanzu za ka gansu lami lafiya. Domin akwai hadisin da muka karanta aka ce ɗaya daga cikinsu an tone shi bayan kusan shekaru ne kam, sai aka gan shi kuma kamar yanzu aka binne shi da jini jinin a jikin ainihin likkafanin ma. Eh, sai aka canja ainihin abun nan.
Wala ni ma akwai kakana wanda ya fi mahaifina. Dambere aka binne shi shekara 53. Ruwa ya ci inda kabarin sa yake. Aka same shi kamar yadda aka binne shi.
To ka gani? To kaga wannan mushahid. Kaga wannan ce ra'ayal aini kenan. Eh, lalle akwai, amma sai waɗanda suke gaskiya bayin Allah sosai.
Gaskiya.
Allah yakan yi haka.
Sannan kuma don ƙasa ta ci kuma baya nuna cewa mutum ba bawan Allah ba ne.
Eh, yawwa.
Na
Ba Allah ne ina addu'a.
Eh.
Allah sai da cikin wani ƙasa.
Ba za ta ci ba? Ba laifi. Akwai yiwuwa Allah ya ba ya amsa mutum wannan addu'a ne. Eh, Allah cikin ikonsa zai iya.
Sai an ce shi baya magana.
Na?
Bai baya irin gulma ya ce ai ba a hirin wani da shi.
Allah.
Sannan kuma bai san ina aka samu shi baya dama ya ci.
Ya gama shi.
Sai ya san.
To ai wancan na daban ne.
Yana da
Eh, wancan na gaske ne.
Yadda kake magana, akwai bawan Allah za ka yi marayu Allah ba mu abokin mu. Shi ina abin da ake to makon da ake zuwa ci abinci. Shi ba ya zuwa kare ci. Wallahi ba ya zuwa. Wai ka kawo kuna tare kai abokin da ne ba kawo abinci a gidan abinci. Bai.
Bai ci ba.
Sai dai kawai iya abin da kawo. Kuma da ya yi dukiya yanzu Allah ya zo ya tarbe shi. Dukiyar ta kare. Yana shan wahala noma yake yi. Na hanyar damuna. Amma da ya yi da abin da ke samu ɗin a gida. Ko ba ya da gida.
To kaga wannan wani ayatu ne min ayatillah. A yanzu haka mutum ya kiyaye irin wannan to ba karamar ƙoƙari ba ne.
Allah ya gafarta.
Wannan kuma da kafa daɗin yanzu ai halaka mu. Kuma babu malami, babu jahili, babu wannan, babu wannan, babu wannan. Yi da mutum da kuma maganan haramun ɗin shine matsalar mu manya ai. Shine wala kar ka kara kar ka rage. Wallahi yanzu da a ce dukkan mu misali za mu ce za mu kiyaye wayannan abubuwa guda biyu, ana sai mun zama waliyan Allah. Ko shakka kar ka yi. Amma ba za mu iya ba. Eh, Allah dai ya kare mu. Eh, babu. Wallahi wani ba malam sai in Allah ya taimake ka sosai. Duk da kai ma za ka iya yi. Domin duk abin da ka sa kanka a ciki kace za ka yi, to Allah zai iya jarraban ka. Misali kamar yadda Kabu ya ba mu labari ko? Tun daga ran da ya zo ya ce manzo Allah ya yi alƙawari ba zai sake yin ƙarya ba. Ya ce to bai taɓa sanin wani mutumin da aka jarrabe shi da faɗan gaskiya irin shi ba. Kenan abun ya riga ya ta bijiro masa. Sai ya ta bijiro masa. Da gaske ne ko waye? Liya'lam Allahu man yakhafu bil ghaib kenan. Eh, liya'lam Allahu alladhina sadaqu wa ya'lam al-kadhibin. To saboda haka abu ne mai wahala. Abu ne mai wahala. Yanzu misali zan bayar. Mu ɗalibai ne. Ko misali yanzu harkan ɗalibta ɗin muna cin haramun. Saboda akwai yadda ya kamata a yi aikin misali ba a yi. Ko kuma lokaci haka kawai zan ce ni wallahi yau na gaji, jikina ma ya gaji, baran ma je makarantar nan ba. Ina ba in za a yi min lissafi ai za a bani. Ai ce a to ai kullum ina zuwa ai. Eh, to irin waɗannan abun muna ganin su kamar
Amma dai a irin a garin nan ka ana fanshiya.
Haka
In dai a nan ne ba makaranta da ba fanshiya. Babu ta.
Kai dai abin da zaka faɗa shine kai ma wani lokaci ana sa ka wani abu, amma dama tsari shine makaranta tana da daman ta saka wasu ayyuka tunda ta ɗauke ka kana mata aiki. Aikin da kake wancan primary assignment ne wanda shi ana son ka ba da shi 100%. Sannan akwai secondary assignment ɗinka wanda shine irin waɗannan abubuwan in suka taso, wanda su kuma makaranta ba za ta gudana ba sai da su. Kuma ba wani ne za a ɗauko a waje ya kawo ba, kuɗin ne na cikin za ku.
Wasa'il umuri ne kenan Wasa'il ne na umuri.
Eh? Yawa. Sai dai abin da za a yi mutum ya yi fattakullaha masabatu. Alal aƙalli ya zauna ya yi nazari yana ba da 85 90 cikin 100. In ya so 10 sai a yi ta addu'a su kuma. Eh. Eh. Allah gani ba. Na. Mu ƙarisa hadisin ne ko mun gama shi ne?
Mun gama.
Yawa, wannan shi kashin ainihin baya ƙasa ba ta cin sa. To kaga annabawa su ya tabbata ƙasa ba ta cin su, kuma wasu daga cikin bayin Allah saboda karamci da suka yi wa Allah, Allah subhanahu wataala shi ma ya karrama su, sai zamanto ƙasa ba ta cin su. Amma kuma don ƙasa ta ci mutum kuma baya nuna cewa shi ba bawan Allah ba ne. Na'am.
Shikenan.
Za a je hutu? To, Allah.